Malamin Izala ba shi da abun kushe illa malamin ɗariƙa. Malamin ɗariƙa ba shi da abun kushe illa malamin Izala. Bayan kun manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ca imana be sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fa fasikanci ya ƙasa kuwa, ko da baki ko da harafi, kafirci. Amma yau babu abin da ku malaman namu kuke ta fama da shi shine wannan ya je ya ta bincike ga faɗin da wannan ɗan wannan da isa ba da aƙidarsa ya ta bincike, sai ya san yadda zai ya karyata faɗinsa, ko ya san yadda zai isa shi a bala'i. Yana murna idan ya shiga bala'i, ko na hukuma, ko bala'in mabiya, ko bala'in menene. Kun manta mu al'umma fa, mu kiwon mu Allah ya baku a hannunku. Wannan abin da kuke yi shine darasin kenan da kuke koya mana mu mabiya, wanda kuma kun sani wanda duk i cutar da wani ga abin da Allah ya faɗa. Cha'i wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Gashi dai ayar a Ahzab take. Ba a so a cutar da mumini da mumina. Manzon Allah sallallahu alaihi ce kada ku zagi zakara, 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 zakara. Me kai ka ƙoƙarin lalle sai ka tono dan uwanka ka faɗa aibinsa bayan dan uwanka ne? Almuslimu akhul muslim. An gaya mana, ku malamai kuke gaya mana, ba da aƙida ake musulunta ba, ba da aƙida ake bin Allah ba. Ana musulunci ne da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Tsakanin wanda yake ɓangaren Izala da wanda yake ɓangaren ɗariƙa, gabaki ɗayan ku malaman mu kun yarda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana halatta aljanna. Haka yake hadisi. Har manzon Allah sallama ya kare sahabi da ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah, duk da sahabin yana cewa na kashe shi ne saboda dan ya faɗe ta ne dan ina ga dan gudun kan na kashe shi. Annabi ya ce ka shiga zuciyarsa, ka san abin da yake ransa. To wannan fa mai la ilaha illallah, saboda kai bakin ka kare mutuncin aqidarka, shi kake ƙoƙari ka aibata. Ka ce wa Allah mai yawmul qiyamati. Wanda yake khamsu salawati, dan uwanka yana azhar, yana la'asar, yana magarba, yana isha'i, yana asuba, da irin yadda izo a cikin hadisin dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, shi kake aibatawa saboda baya aqidarka. Mai azumin watan Ramadana kwana 29 ko kuma 30, shi kake aibatawa dan uwanka. Wanda yake zuwa in ya sami iko yayi aikin hajji a garin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fitar da zakka da tsarin da annabin ka gaya maka, wanda yayi imani da Allah, yayi imani da manzannin Allah, yayi imani da mala'iku, yayi imani da littattafan Ubangiji, yayi imani da kaddara da sharran da duk irin wannan imane imanan nan yayi imani da su, shi kake so ka tonawa asiri, har kake murna in ka ji shi da wani aibu, har kake tsokanowa shiga bala'i. Ya zaka ce Ubangiji yawmul kiyama? Wanda a karatu ka sani dai shi aibata wani fita ne daga da'ar Ubangiji, fita ne daga da'ar Ubangiji. Shi ko duk wanda ya aibata wani zai zo a kiyama muflas, wanda za a yi gwanjan aikinsa. Gashi malami ya fi hatsari, dan manzan Allah ta yi wailul liman alima summa la ya'mal. Azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma bai aiki da shi ba. Ku duba da inda kuke kaɗawa, ku duba inda kuke kaɗawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ku? Haka Annabi ya ce ku yi mana? Haka Allah da manzan Allah ya ce ku yi mana? Kullum wanda yake aƙidan nan yana ganin wancan kafiri ne, wanda yake waccan aƙida yana ganin wannan kafiri ne. An farka mu. Ku sani masoya Annabi, ku sani al'ummar manzan Allah, ku sani al'ummar manzan Allah, wallahi kuna jawa addinin baraka, kuna farka shi, kuna ja mana raini da kyau. Na me ba za ku haɗe kanku ba? Me haƙƙin musulmi akan musulmi? Haƙƙin da Annabi ya faɗa guda biyar a ciki fa, a ciki da i faɗa ta har ka neme shi ka bashi nasiha. Ba abokai ba ne ku malamai? Ko sai sababin duniya za ku zama malamai? Sai sababin duniya za ku zama malamai akan shari'a kuma ku hallakar da mu? Wallahi hakkinmu yana kanku. Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa Wa kullu ra'in allazi lam yarham ra'iyatahu lam yashim ra'ihatal janna. Duk wanda aka bashi kiwo bai ji tausayin abin da aka bashi kiwo ba, Annabi ya ce ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Mu kiwon mu aka ba ku, ku malamai. Ku dinga kula da mafahumin magana in za ku gaya mana, kuma ku dinga kula da mustawar ɗalibai, mu ɗalibai, irin maganar da za ku gaya mana. Ba duk kalma za ka ɗauka ka ɗora gurin wanda ike ba zai fahimce ta ba. Ilimi wani abu ne mai tsada, Allah i baku don ku shiryar da mu. Ya kuke ɗora mu akan haka? Da me za ku fuskanci Ubangiji? Gashi dai duk mai kiwon da lam yarham ra'iyatu, baya jin tausayin wanda yake kiwon, lam yashim ra'ihatal janna, ba zai kashanshini kanshin gidan aljanna ba. Da malaman ɗariƙa da malaman izala gaba. Mu kuma abin da ya cika ƙasar mu shine mabiya izala da mabiya ɗariƙa. Mu kuna ta kaɗa mu, an mai da matasa da samari mahaukata. Sai a kaɗa nan, a kaɗa nan, a kaɗa nan, a kaɗa nan, sai mutum ya da ya ji wani hadisi na ɗan Abdullahi sai kuma ya jugum, ya ce to me yasa malaman nan suke mana haka? Idan so kuke mu shirye mana, ku fitar mana da wani hanya ta ilimi ba ta gaba ba, ku fitar mana da hanyar daidaito ba ta aibata juna ba, ku fitar mana da hanyar za mu daidaito ba inda ake ba, ba ci aka yi ba ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa mau'izatil hasana. Mafaɗi ma cayi ifa almashi ta fa innaka maghfuru duna ishraki billahi wal ibrari bin nasi. Duk abin da kai Allah zai ma gafara. Kakka tara Allah da wani, sannan kada ka cutar da wani. Wannan cutar da addini yake, wannan cutar da addini yake. Da ka buɗe social media kullum sai ka ji wane yana ƙoƙarin ya tona asirin wane, wannan kuma yana ƙoƙarin ya faɗi sirrin wane, wannan yana har murna ake yau ga wani babban abu ya faru. Sai ka can an ta dukan ma'abucin la ilaha illallah an kashe shi, can an ɗaura ma'abucin la ilaha illallah, nan na murna, nan an me. Ku tuna abin da manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ca'i a'udhu billahi min qaumin idza sami'u sharran adha'uhu wa idza sami'u khairan asarruhu. Ca'i ni dan Abdullahi ina neman tsari da mutanen da duk sanda suka ji sharri za su watsa shi, in sun ji kuma khairan sai su shiru, ba za su faɗa ba. Ba ruwana da in kyara aƙidar kowa, ni ma ta kaina nake kiran ku nake, ƴan uwana masoya Annabi musulmai, ƴan uwa na mu almajirai mai hattara, malaman mu kuma su gane, su daina jefa mu a ramin da ba zai fita ba. Kai ka zo a ce a kiyama an zo an tashe ka muflasi, ana watsi da aikin da kai, kuma ku ga aikin da aka sa ku. Me ya ce muku malamai? Ta yi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwani wattaqullah. Ku ji tsoron Allah. To wa ta'awanu alal birri, ku taimaki junanku bisa bin Allah. Taimakon juna ne kan bin Allah. Ka ringa ƙoƙarin sai ka kafirta dan uwanka, ka dinga ƙoƙarin faɗar aibin dan uwanka. Wani malamin tun kana tsamtan na Allah da Annabi ne, sai ka ji ya koma ba abin da ya dame shi da umarnin Allah da Annabi, a abin da ya dame shi aqidarsa, ya zai ya kare ta. Ku kuma, mu kuma mabiya almajirai, in ma hallaka za mu je mu hallaka, sun kaɗa mu. Man ku tuna fa, wallahi in kuka cutar da mu Allah ba zai bar ku ba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ayyuma rajul atahu Allahu al-ilma fakatamahu aljamahu Allahu yawm al-qiyamati bil jamin minan nari. Duk mutumin da aka bashi ilimi sannan ya ɓoye, bai aiki da shi, bai nusar da shi ba, za a rataya masa linzami daga linzamin wuta a jashi zuwa ciki. Ku tuna Ubangiji fa abin da ya faɗa: wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle mu da aka aiko da manzanni sai an tuhume mu, sai kuma an tuhumi su ma manzannin bai suka su sun gama sun isar, ma'asumuna ne, masu girma ne dukkaninsu. Amma ku malamanmu, ku tuna, ku tuna da abin da kuke dora mu da kuma irin abin da za mu girba yawmul qiyamati in mun tashi gaban Ubangiji. Ai Qur'ani ca'i wal asr, sai ce innal insana lafi khusr. Al insana, al insana, wala Allah ba ni almajirin ba, ta yi umumi, ta yi ai gama kowa, ta yi al insana ici lafi khusrin, ina cikin taɓewa, illal ladzina amanu wa amilus salihati. Sai zo magana ku wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabari. Ina ƴan uwantakar muka barta?
Ina ikhwa ɗin muka barta? Kuma ina muka bar faɗin manzon Allah? Cha ike mana fa al-muslimu man salima al-muslimu.